Ma salatu ala Muhammadin wa ali Muhammad. Allahumma salli ala Muhammad wa ajil faraja. To insha Allah za mu lallaba da dawowa daga dogon hutu. Ko an sha dogon hutu. To yau za mu lallaba. A'udhu billahi sami'il alimi minash shaitanir la'inir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin wa ala ahli baitihi at-tayyibin at-tahirin. Allahumma salli ala Muhammad. Wa la'natullahi ad-da'ima ala a'da'ihim min al-awwalin wal akhirin. Kamar yadda aka saba, za mu ci gaba a cikin wannan tsokaci da muke dangane da abin da ya shafi rayuwar Sayyida Khadijatul Kubra salamullahi alaiha, liya halika man halaka an bayyinatin wa Yahya man hayya an bayyina. Ma'ana, domin wanda zai shirye shirye da hujja, wanda kuma zai bata shi ma ya bata yana sani. To shine yanzu muna cikin topic wanda ake kira da wada'an ya Rasulullah, kaman a harshen gwaranci a ce bye bye ya Rasulullah, ko yawwa mun ce Hausa kuma to muna ban kwana ya manzon Allah. To gunda sai da Khadijatul Kubra take ban kwana da Annabi Muhammadu, ban kwana na barin duniya. To ban san ko za ku iya gane gunda muka tsaya wancan satin ba. Summa sha Allah subhanahu wa ta'ala an talhaq bi alamul khalidina wa yuwafiha al-ajal fi al-ashir min shahr ramadana fi sanati al-ashir min al-bi'thati ولها من العمر 50 عاما أو 65 عاما على اختلاف الروايات. Ina jin wannan shine inda muka tsaya a wancan satin, ko bakin boda ko kuma da nan ne ko nan za mu tashi? A tuna mun waye bai zo ba wancan satin. Na'am, kaman batun walan ma muridat maradaha alladhi tuwaffiyat fi, lokacin da ta yi rashin lafiya, rashin lafiya da ta rasa a ciki. In mun dawo ƙarshen sidira biyun ƙarshen shafin wannan na shafi 20 da ai 62, kun lura za ga sai aka ce da kala alaiha rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Allah ya shiga wajenta lokacin da take rashin lafiyar da bata tashi ba. Faqala laha, ya ce mata, bil kurhi minni ma ara minki, abin da nake gani tattare da ke kan dole ne, ba ki da lafiya, ba ni da abin da zan yi miki magani da shi, ga ki a cikin halin da ake ciki, dukiyarki ta ƙare wajen taimakon addinin Allah, kina mai kuɗi, kina ƴar gata, ki ci abin da kika ga dama, ki sha wanda kika ga dama. Yau ke ce kike share kwanaki da yawa ba ci ba sha, shimfiɗar da ta zamo an tattake ta kaman an yi taron biki a tsakar gida, an shimfiɗa kafet, aka yi taron biki na kwana 3, ya kake ganin kafet ɗin nan ba a share ba? To shimfiɗar da take kai haka gun ya zama saboda yanayin halin da ake ciki, suna kurkuku ne a matsayin shi Ibn Abi Talib. To manzo Allah yake cewa wannan hali da ke ciki bi kurhin, a kan dole ne abin nan ya zama minni da gare ni ma a ramiki, abin da nake ganin ki a ciki ya Khadija, ya Khadija. Wa qad ja'ala, abin da ya ja'ala Allahu fil kurhi khairan kathira, amma Allah ya sanya alheri mai yawa a cikin wannan abin da ya same mu ba tare da muna so ba. Me alheri mai yawa? Sai da Khadijatul Kubra dai zaman kurkuku suka shiga saboda addini. Duk masifar da ta same su saboda wa? Saboda Allah. Ibada ce ko sabo? Ibada. Akwai lada, akwai lada mai yawa, ai mai yawan ma da bai da iyaka. To saboda haka sai ya ce duk da Allah ya sanya alheri mai yawa a cikin wannan abin ƙi da ya same mu, kuma dama akwai aya da Allah ta'ala ke cewa kutiba alaikumul qitalu wa huwa kurhun lakum wa asa an takrahu shay'an wa huwa khairun lakum wa asa an tuhibbu shay'an wa huwa sharrun lakum wallahu ya'lamu wa antum la ta'lamun. Kutiba alaikumul qitalu wa huwa kurhun lakum.
An rubuta muku yaƙi kuma abin ƙi ne. Menene abin ƙi? Ma'ana ba ya da daɗi. Faɗa, ƙwami, harbe ni in harbe ka, ko mare ni in mare ka, ko naushe ni in naushe, ko daka ni in dake, ko kada ni in tashi in juye in kada kai. An lura? Kaga ai duk ba daɗi. To amma Allah ta'ala ya ce mun wajabta muku shi in ta kama, akwai yanayi da zai kama ya zama wajibi ne ya zama an kwama. To sai yake cewa fil kurhi khairan kasira, a cikin wannan abin ƙi ɗin Allah ya sanya alheri mai yawa. Ya sa nan ba ko wajen khairan kasira cikin yawwa. To a ƙasan nan mai ta ba da almajlisi, Biharul Anwar na Allama Majlisi, nan aka kawo juz'i na 19, shafi na 20 daidai. A nan wannan magana take cewa abin da ya shafi abin nan bil kurhi minni ma ara minki ya Khadija wa qad ja'ala Allahu fil kurhi khairan kathira. In mutum ya je cikin Bihar al-Anwar na Allama Majlisi zai ga wannan magana a wannan shafin da ya kawo. Summa sha Allahu subhanahu an tulhiq bi alamil khalidina. Sannan akwai alheri, sannan kuma haka Allah ya ga dama yana so ne ya kai ki duniyar dawwama. Wayuwa fiha al'ajal, ya cika mata al'ajali. Abin nan wa ma kana nafsa an tamuta illa bi idnillahi kitaban mu'ajjala. Ba wata rai da za ta bar duniya face da izinin Allah, kuma date ne wanda aka sa. Kamar yadda nake cewa kamar magani su madara, man shafawa, makilin, za ka ga mafi yawa in an yi shi ana sa masa expiring date a jikinsa ko? To kowane mutum yana da wannan expiring ɗin na cewa daga lokaci kaza wannan zai bar duniya. Kuma Annabi Muhammadu da iyalan gidansa tsarkaka sun san inda ake rubuta kowa expire ɗinsa, da sun gani sun san oh wannan shekara kaza zai, wannan saura wata kaza, wannan saura kwana kaza. Shi yasa manzo Allah yake duban wani ya ce zan baka sako, kamar yadda ya dubi Jabir bin Abdullah al-Ansari ya ce masa zan ba za ka yi tsawon rai, zan baka sako zuwa wani jika na ana ce masa Muhammadu Baqir, yubaqqir al-ilmu kama yubaqqir thawr al-arda, yana fede ilimi kamar yadda sa yake bincike ƙasa, ya sa ƙasan ya bincike ƙasa. Kuma sai ga yanzu ma ana noman shanu ko a shiga gona a yi karkabe ta, a sa garma, a yi huɗa, a yi waye, duk da sa. To irin waɗannan abubuwan ganin inspire ɗin kowa ita ta sa manzo Allah ya bai Jabir bin Abdullah al-Ansari saƙo. To saboda haka wannan batu ya gudana. To sai ce mana wayuwa fiha al-ajal, ya cika mata ajalinta fi al-ashir min shahri ramadana. Ya cika mata ajalinta ya tabbata ne a cikin 10 ga watan Ramadana fi sanatil ashir, kuma a shekara ta 10 min al-bi'tha, daga aiko Annabi Muhammadu ya isar da sako zuwa ga al'umma. Walaha min al-umri 50 aman, tana da shekara 50 a duniya, au ko kuma 65 aman, shekara 60 da abin da ya shafi biyar. A masu ruwaya cewa ta girma Annabi, su ne suka ce tana iya shekara 65 ta bar duniya. An lura? Amma a ruwaya ta gaskiya gaskiya daidai da daidai tana iya shekara 50 ta bar duniya. To sai ya ce mana alakhtilafin ruwayat, bisa saɓanin ruwayoyi. Wannan kuma ba wai bisa haɗari aka samar da saɓanin ba, dan a ɗauki hankalin mutane ne cewa an yi kaza an yi kaza. Kamar yanzu da ake yawan ba mu shawara abin da yake faruwa a harka, mu da abin yake faruwa akan mu rinƙa rubuta tarihin abin da ƙashin kanmu, kan wani ya zo ya rubuta mana. An lura? Yanzu jahiliya an za ta yi tarihin harka islamiyya a Najeriya, ya za ta rubuta? Za ta rubuta 'yan tashin hankali, wani malami ne mara ilimi, mafaɗaci, kaza kaza, ya tattara jama'a suna wa gwamnati rashin kunya, an yi wane ne, da haka za su rubuta kayansu. Ka gani ko? To mu za mu rubuta fa, kaga mu za mu mun san me yake faruwa da mu ko? Yanzu in suka zo rashin adalci, in sun ga dama, kamar yadda ake kawo alaktilafin riwaya, suna iya kawo saɓanin riwaya kamar yadda na taɓa faɗa. A ce wani ƙarni an ce shi wannan mujaddidi sunansa Buhari, Muhammad Buhari, shi kuma shugaban ƙasan da ya yaƙe shi ana kiransa da Ibrahim al-Zakzaki. Alaktilafin riwaya, bisa saɓanin riwaya. Wani ƙaulin kuma an ce Ibrahim al-Zakzaki ɗin shine mujaddidin, shi kuma Buhari shine azzalumin sarkin da ya yaƙe shi. To Allahu a'lamu bi hadha al-amr. Kun lura?
Da haka aka samu fa a cikin wannan tarihin da kake gani a ce ana ƙila wa ƙala. To saboda haka mu taka a hankali mu ma yanzu. A gani ko? Ko a ce in an ga dama a canza asalin shugaban, a ce an ce wane ne babban shugaban, a wani ƙaunin kuma an ce shi wane ɗin shine shugaba, wane kuma almajirinsa ne. Duk in kai wasa nan gaba kaɗan sai aka kawo wa yara da za su zo irin wannan tarihin ana karanta. To idan da wanda ya san na haƙiƙa ya ce a ba haka ba ne, ai kaza da kaza kaza da kaza. To nan 'ya'yan gida ne suke fito mana da haƙiƙanin tarihin kakarsu Sayyida Khadijatul Kubra salamullahi alaiha. To saboda haka wannan ya zama darasi a gare mu ne. Yake ce mana tahaddasa Hakimu bin Hizam, akwai wani Hakimu dan Hizam, Hizam shi kuma ya mana bayani akan wafati na ammatihi. Hizam dan Khuwailid ne, dan uwan Sayyida Khadijatul Kubra ne. To yake cewa wannan Hakimu din ya kawo mana batu na wafatin ammatihi, ammarsa, wato ƴar uwar babansa Khadija bintu Khuwailid, Khadija ƴar Khuwailid. Faqala ya ce tuwaffiyar Khadija, Khadija Kubra ta yi shahada radiyallahu anha, mai littafi yake sawa a mu kuma ce alayhi salam, fi shahar Ramadana, a watan Ramadana, sanata ashar, shekara ta 10 min nubuwa, da fara da aiko manzo Allah sallallahu alaihi wasallam zuwa ga al'umma. Fakar jana biha min manziliha, muka fitar da ita da gidanta, hatta da fannaha bil Hajuni, muka je muka binne ta a Hajuni, kamar a ce Bulukiya ko Ɗandolo ko ya suna sanan makabartu haka dai, inda dai ake kiran makabartu kai an ce guri kaza. To sai muka kai ta Hajun muka binne ta, inji shi wannan Hizam. A gani ko? Fa nazala Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi sallama fi hufaratiha, manzon Allah sai ya dira ya tsirga a cikin kabarin nata da za a saka ta, sai ya shiga ciki ya tsaye. Wani kaulin ma an ce ya kwanta kamar yadda ya a kabarin Sayyida Fatima binta Asad, ita ma da lokacin da ta yi shahada sai da ya shiga kabarin ta ya kwanta. Walam yakun yawma idin, a wannan lokaci ba a salatin alal jana'iza, ba a wajabta sallar jana'iza ba a lokacin, in ji wannan mai tarihi. Sanda sai min ash-shi'bi al-yasir, bayan fitowar Banu Hashim daga cikin Shi'ibi Abi Talib da 'yan kwanaki kaɗan, shine yasir. Kuna kallon wajen? Ba'da khuruji Bani Hashim min ash-shi'bi yasir, bayan fitowar Banu Hashim daga Shi'ibi Abi Talib 'yan kwanaki kaɗan ko 'yan watanni kaɗan, wai zai da kai Kubra ta yi shahada. Akwai nan bayan yasir ɗin nan? Biyu ce ko ɗaya? In mun sauka ƙasa kusa da ita mai aka rubuta? Ibn Sabbagil Maliki, dan mai POP al-Maliki, al-Fusulul Muhimma, a cikin littafin sa Fusulul Muhimmati fi Ma'rifati Ahwalil A'imma. Littafi ne mai suna Fusulul Muhimmati fi Ma'rifati Ahwalil A'immati, sunan littafi ne. To a ciki ya kawo alaihi salam, ya ce shafi na abin da ya shafi 150, nan aka kawo wannan batu na shi Hizam ɗan abin da wanda ya zamo shi ɗan abin da ya shafi sai da Khadija Kubra ammarsa ce, ma'ana ƴan uwan babansa ce. Sai yake ce mana wa an Ibni Ishaqa, daga ɗan Ishaqa, cewa anna Khadija bintu Khuwailid, cewa Khadija ƴar Khuwailid, wa Aba Talib da Aba Talib mata, jami'in tasniya. Amma muka ce mata a Hausa me ake nufi? Wasu ne a gaba na ga sana. Allah to nan kuma aka ce mata sun rasu. In aka ce mata, mutum ɗaya ya mutu, ko mata jami'i, ko maza ko mata, dai guda biyu ne. Aka ce kuma mutu, sun mutu. An lura? To shine yake cewa mata sun rasu. Yawwa, dan kada wani ya ce anna Khadija bintu Khuwailid wa Aba Talib mata, cewa da Khadija yar Khuwailid da Aba Talib duka mata ne. Kun lura? To shine ya ce mata sun rasu su biyun fi amin wahid, a cikin shekara ɗaya. Fatata ba'a ala Rasulillah sallallahu alaihi wasallam halaki Khadijatu wa Abi Talib, sai ya zamo rasuwa shine halak, rasuwan abin nan sai da Khadija da rasuwa Abu Talib, sai ya zama sun haɗa wa manzon Allah lokaci guda. Kaga a ruwaya ta haƙiƙa ma in an cire kila wakala, kwana ranan ukun sai dai Abi Talib, ranan sai da Khadija Kubra salamullahi alaiha ta rasu. Shi yasa manzon Allah ya sa wa shekaran ma suna Amal Huzn, shekarar baƙin ciki. Kun gani ko? To shine abin da ake taɗi a nan.
To sai ce mana wa kanat Khadija, ita sai da Khadija kubra ta kasance waziratu sidiki, waziriya ce ta gaske. Waziriya, an ce ba Imam Ali waziri ba ne ba, waje alli waziran min ahli Harun aki. To kaji sai da Khadija ma waziriya ce ta manzon Allah, wanda in ba shi ta a matsayinsa take. An lura, waziriya ce sidikin ta gaske, kamar yanzu Imam Ali ya zama waziri sidikin, waziri na gaske alal islam. Ai eh haka ne a musulunci, in dai batun musulunci za a yi komai, tambayi Khadija duk abin da ya ga dama. Ganganan kin fi wana la ilaha illallah, komai haka nan aka tabbatar mana fil islam, a musulunci. To sai yake cewa ko haka ne alal islam ko a musulunci. Wa kana rasulullah sallallahu alaihi wa sallam yuskinu ilaiha, manzon Allah yana samun nutsuwa da kwanciyar hankali zuwa ga sayyida Khadija kubra salamullahi alaiha. Me ake nufi da wannan? Dama an ce mana nan an sa ya mana matanmu su kasance na litaskunu ilaiha, dan ka samu sukuni zuwa gare ta. Idan wani abu ya faru a waje, mutane suka kawo ko hargitsi da wasu maganganu, in ya zo in ta kalla kawai ta yi dariya, zai ji duk baƙin cikin ma ya fita. An lura? In ta kalle shi ta yi dariya, ko wanda yake da mata kuma ya sa a matar mumina ce ta ƙwarai, ba mai cin magani tana huci in yana daga unguwa, ba ma ta ji masa da dawowa ba, amma huci take tana. An lura? Idan irin wanda da ta ji motsin ƙyaure ne ko ya ta ji maganarsa a waje, za ta zo ta ɓuya a bayan ƙyaure. An lura? Tun nan za ta fara mawasa da ya leƙo ya ce wuf, kamar irin wai za ta ba shi tsoro ɗin. An lura? Wani cikin wasa ne daban dariya da fara'a, murna ya dawo, ta karɓi jakar da ya shiga da cikin gida, a cire hular, a ɗauko mafici inda wuta, a kunna fanka in ida ko baka lura ba. To yaskunu ilaiha, manzon Allah duk sanda ya je, duk abin da ya bata masa rai, in ya dawo sai da Khadijatul Kubra sai ta sa ya manta da wannan, sai ya ɗauka maka amma bai taɓa haɗuwa da matsala ba tun da ya zo duniya, sai dai kuma goban an fita, amma wannan an manta. Ka gani ko? To haka yake. To Allah ya sa duk Khadija su zama haka ga mazajen su, ya zama tana cewa duk wanda ya rasa matarsa ya daɗe yana lalime, yanzu shi ya zai ya samu kamar malama Hassana. Allahu akbar, Hasana Allahu aqibatu malama Hassana. Allah ya ƙara mata yalwa a aljanna. In ya auren ma ya ta gaya wa matansa, wancan tana kaza tana kaza, in ta gana ma ita wadda ta zo sai ta ɗauka, in kuma irin wancan nan ka ce ta hutu, muna wulaƙanci, yaya wanda ba ta nan za ka dinga ta yi min magana take da aka gaya miki dan ki koyi abin da take ke ma yake ni kai eh ki kama huci kuma ki ci wulaƙanci ne ake miki. An lura? To ka gama haka, Allah ya kiyaye. To shine to sai ke cewa manzo Allah ya kasance yana ɗebe kewa zuwa ga sayyida Khadija Kubra ta kowane hali da ya samu kansa a ciki. Insha Allah in ya koma gida sai ta sa ya manta da wannan matsalar tasa, ta hanyar dama batun wai ashana ta ƙare ko ba kananzir, shinkafan mu ta ƙare kuma gandarara fa ba wani ba ma za a jira a ce shine zai ce yaya kaza da kaza, a'a kawai daman kaman yankin da kasancewa dama haka take. To ba shinkafa kuma ba mu da ruwa, kuma ga ashanan mu ta ƙare, kayan miyan mu ma ya ta dinga jefo masa bala'i kowanne kuma musamman a lokacin tanabiyan nan. Da shi zana ga aka yi sa shi ma ya fita yana wuce. Ayo wai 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 kawai kamar ma daman jira na take, ba ma za ta bari in huta ba. An lura? Amma idan ta gaji sai da Khadija, amma cewa yaya batun kaza, ya ce kai ai da ɗan saura nan ko ya kusa ba saura ƙit, ya ce a ai da ɗan saura in Allah ya yarda zai ma za da ɗan saura. An lura? To shi kuma tunda ya riga ya gane ta baya sawarwari, tunda ya san ba lalle kila ma sai ai wajen kwanaki ta ki gaya masa ya ƙare, shi kuma sai ya so ya kawo, kamar yadda malama Maimuna take gaya mana ko yadda su malam Turi suke yi hafizahumullah, take cewa su ba ma sa tambayar sa kuɗin ce ba ne, daman gunda yake ajiya daban, in suka duba sai ga babu a nan, to sun san babu ajiyu. An lura? To kaga idan ta zama ita ma irin sai da Khadija ce, shi kuma shi ma sai ya zama ya kamanta ko shi ma ba zai jira cewa sai an tambaya balantane a bishi a guje a yi wajen sauro. Wallahi ga aljihun ka nan da tuba ana riƙe, Allah tallahi na caji ka ba za ka fita ba. Kun lura?
To kaga duk irin waɗannan abubuwan koya mana ake domin mu ma mu iya. In dai har soyayya ce, to in ta wuce wannan to ta zama ba soyayya ba. An lura? To alal aƙalla dai kun ga darasi ne ake gaya mana. Kamar na ga karatun na sa ran mu gama yau, kuma sai na ɗan sare da na ga ko mu ci gaba ɗin dai. Eh, ko mu yada zango a nan gobe, satin sama sai ya zama mun gama gaba ɗaya. Wa naqala bin al-Athir wafat Khadija bi qawlihi. Ibn Athir ya kawo batun wafatin sai da ana ce naƙali, ma'ana ya ɗauko a wani littafin ne ya sa a nasa, ya faɗi kuma gun da ya ciro. To Ibn Athir ya ciro batun wafatin sai da Khadija, an lura, a bi qawlihi, faɗinsa cewa tuwafiya Abi Talib, Abi Talib yayi wafati, ma'ana yin shahada, wa Khadija, da sayyida Khadija, qabala hijira, kafin annabi ya hijira, bi thalasi sinina, shekara 3, wa ba'da khurujihim min ash-shi'bi, bayan fitowarsu daga kurkukun Shi'ib Abi Talib, fatawaffiya Abu Talib, Abu Talib ya shahada fi Shawwal, wai a watan Shawwal. Kun lura? To wannan irin ikhtilafat ne da nake kawa cewa mu ma muka yi wasa nan gaba sai an wa tarihin harka haka. An lura? Fi Shawwal ana iya kawa a ce 1 ga watan Muharram Buhari ya kai hari Zaria. Ya ku shiru, Muharram ba a wajen bikin sa tutar Maulidi ba ne. Ya ce wakila eh, a wani ƙaunin an ce haka za haka ne. To kun ga an raba mana hankali. To kila wakalan nan da gangan aka samar da su, 'yan siyasar da aka zubo a cikin gida su suka samar domin su dagula mutane lissafi. To saboda haka yake cewa aw fi dhilqa'ada, a wani kaulin kuma an ce wai a cikin watan dhilqa'ada ne. To nawa da shi? Oho. Wa umruhu bid'a wa thamanuna sanatan, shekararsa shekara 80 da yan kai. Biɗa, in aka ce biɗa, abin da bai kai 10 ba. An lura? Abin da bai kai 10 ba, daga 3 abin da ya sama, to shine biɗa wa thamanuna sana. Yana ɗan shekara 83 yayi shahada sai ya Abi Talib. Wa kanar Khadija matat qablahu, sai da ta kasance ta rasu kafin shi. Kun ƙara ji wani? Kun ji wani sabanin? Wa ya riga rasuwa? Na'am? Sai dai Abi Talib da kwana nawa? Yau to wannan karatu ne muke yi. A wani ƙaulin an ce kaza, a wani ƙaulin, amma mun san wanne ne sahihul qaul. Yau sai mu riƙe sahihi. To sai wai ta riga shi rasuwa bi kamsa wa thalathina yawman, kwana 35 tsakanin da zai je Abi Talib. To da gangan aka sa wannan shi ba, shi ma sai mu ɗauka ta mu hatara. Wakila kana bainahuma 55 yawman, wai tsakanin su ma wani ƙaunin an ce kwana 55 ne. An lura? To saboda haka mataka an gani. Muna da hanyoyin yanzu da za mu taskace tarihin harka, a daina rena abu. Koya abu ya faru, mu tabbatar da mun rubuta mun aje tarihi saboda dan gaba, dan kada wata rana a zo a juya mana magana. An lura? Kana nan wata ran ƙarshen ta ana iya cewa an taɓa waƙiya a Zaria. Da aka yi waƙiya a Zaria a lokacin nan, wakilin Malam Zakzaki a garin Kano sunansa Dr. Sunusi Abdulkadir, mataimakinsa ana ce masa Muhammad Mahmud Turi. Bayan waƙiyar Zaria suka yi dogon zama a gidan kurkuku, ɓoye ba a san ma inda suke ba. Sai Malam Turi ya wakilci Dr. Sunusi Abdulkadir zuwa wani ɗan lokaci, abubuwa da kaza kafin lokacin Dr. Sunusi Abdulkadir ga yadda Kano take. Da Malam Turi ya gaje shi, sai Kano ta dawo kaza. Bayan nan kuma abin da zai faru sai a ɗora. Kun lura? To ƴan canja tarihi suna nan, kuma har yanzu akwai su. Kuma ko yanzu ba mu taka a hankali ba, za a iya mana wannan abubuwa. To saboda haka mu dage duk abin da ya faru, mu riƙe, mu sanar da na baya, mu rubuta, mu ajiye, musamman yanzu lokacin social media, da abin da aka sa a YouTube ɗin nan. Kaga sai in ba a yi downloading ba. Yanzun nan da an tashi, lokacin da suka yi ɓamɓaramar da suka yi a Zaria, suka yi ta ƙarere, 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 ƙarere. Da aka yi downloading ɗin takardu na tarihin harka, sun ɗauka wanda suka ƙone a gidan sai shi kenan. Haba, tun yaushe aka ci gaba? Ma'ajiya wata ma ba ku san wani ma ba YouTube ɗin ba ne ba, wani ma wani gun ne na daban, kuma yana nan dimin da'iman ba zai ɓata ba. Kun lura? To amma wannan kaga darasi ne muke samu kan ikhtilafat na abin da ya shafi ruwayoyi. Akwai namba a wannan da muka faɗa? Ne 50 da na wace namba ce? To ya ce Al-Kamilu Fitari, wani littafi mai suna Al-Kamilu Fitari ke juz'i na 2 shafi na 90 ko? Ɗigon ba biyu ba ne? A, ai kaman ba ɗigo ba. Biyu ne? To, 900 kenan ba. Kamar ɗigo ɗaya nake gani. Ka san ni fa ido na tun na haihuwa.
Ba mai la'akari da ɗigo gaba da baya. An lura ɗigon wancan na bayan na bayan ta ita number 9 ɗin shi za mu yi. To saboda haka shafi na 90 a nan za a samu batu. Ga ɗan sauran can ya ishe mu cin satin sama ko kuma na'am raditunna jami'an duka kun yadda. To shikenan. Sai ke ce mana wa kharajan nabiyyu sallallahu alaihi wa alihi wa sallama wa rahaduhu, annabi Muhammad sai ya fito wa rahaduhu da mutanen da suke bayansa, shine rahaduhu gungun mutanensa, mina shi'bi daga shi'ibi ɗin nan, wa khalatun nasa suka ci gaba da mu'amala da mutane. Wa mata Abu Talibi, sai a wannan lokaci sai dai Abi Talib ya yi shahada ba da zalika bi shahraini, bayan fitowarsu daga shi'ibi Abi Talib da wata 2. Wa matat Khadija, sai da Khadija kubra ita ma ta yi shahada radiyallahu anhu ma yake so ya ce a nan gun da sai dai Abi Talib kuma ce alaihi assalam ba da zalika bayan haka. An lura, amma tambaya, a ina suka yi shahada? A cikin gurgugo da wacce ita ma tana daga cikin ruwayar da muke faɗa a hankali da ita. Kun lura? Shi ma yana daga cikin ikhtilafat ɗin ne, shi ma yana ƙila wa ƙala ɗin ne. Amma me yasa wanda suka samar da wannan, in aka ce sai je Abi Talib ya sallama annabi, ya ƙi rabuwa da annabi, an kulle sa a kurkuku, har ya rasu a kurkuku yana tare da annabi, yana ba annabi kariya, ya suna wannan rasuwar? Shahada. Sai da gari idan ma aka ce haka, ya suna rasuwar? Don aka ce bayan sun fito da kurkuku ne ba. Kun lura? Da saboda haka sai mu taka hankali da irin waɗannan ruwayoyi da muke gani. Kuma amfanin ɗalibta kenan mai kyau, ka rinƙa riƙe abubuwa saboda halin yan 419. To sai ke ce mana warada ala rasulillahi sallallahu alaihi wa sallama a azimani, abubuwa manya-manya guda biyu warada ala rasulillah sun bujiro wa annabi Muhammadu. Su ne me? Yake cewa wajza'a juz'an shadidan, kuma annabi Muhammad ya girgiza babbar girgiza da wannan manya-manyan abubuwa guda biyu da suka bujiro wa annabi. Me abubuwan guda biyu manya? Shahadar Sayyidi Abi Talib da shahadar Sayyida Khadija Kubra lokaci guda, kwana uku a tsakani, sai ya zama manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya sami juz'a. Juz'i ana kiransa da abin da ya shafi kuka, yayi kuka kuka mai tsanani. To mu ce ya girgiza girgiza mai tsanani. An lura? Yayi. Akwai namba a wajen? In an sauka ƙasa mai ta ce? Almajlisi Bihar Anwar, Allama Majlisi ya kawo a cikin Bihar Anwar juz'i na 19 shafi na 50 an Qisasul Anbiya, daga cikin Qisasul Anbiya nan ya kawo tarihin wannan. Sai mu sakko ya kuma cewa abin nan wa anin Naswi, daga wani malami Naswi ya kawo fi kitabil abin da ya shafi a ma'arifa, wani littafi da ake kiransa Kitabul Ma'arifa, Kitabul Ma'arifa, ya ce tawaffiyar Khadijatu bi Makka, Khadija ta yi wafati, ta yi shahada a Makka qabalar hijira, kafin hijira annabi, min qabala an tufarrida salata ala mauta, tun kafin a farlanta sallah ga mamata. An lura? Wasu miya zalika al'amu, wannan shekara an ambace ta amul huzni, shekarar bakin ciki. Waye ya ambace ta? Amma annabi ne ya sa mata suna. Wasu miya zalika al'am amul huzn, wannan shekara aka kira ta da shekarar bakin ciki. A menene wala bisa ko sallallahu alaihi wa alihi sallam ba da huma bi Makka thalathat ashhur, annabi Muhammad ya zauna a Makka wata 3. Fa amara ashabahu, bala'i yayi bala'i, aka diran musu, musamman raunana daga cikin mabiya annabi Muhammad, talakawa masu langwaman gata a garin, aka dira musu. Sai annabi ya hada sai tura su hijira, abin da ya shafi fa amara ashabahu bil hijrati ila al Habasha, ya tura su Habasha, suka yi hijira zuwa ga sarki Najashi, wanda wannan sarkin kuma Kirista ne, duk tarihi ya tabbatar. An mutanen Makka da ya je a ƙarƙashin jagorancin wannan ƙanan yayin Imam Ali da Allah ku tuna man sunansa. Na'am, yau Ja'far bin Abi Talib, suka je ita abin da ya shafi ya take da suna Habasha. To da aka je shi Najashi ya an tura mutane ‘yan Makka, gwamnatin Makka ta tura cewa ya kore su, kar su zauna ma a ƙasa, zagin sahabbai suke, kaza kaza kaza, ba sa bin mahukunta, karya dokokin ƙasa suke. Sai ce a Sai ya tambayi sai di Jafar ibn Abi Talib, ya ce masa, ku ya addinin ku yake? Sai Jafar ya lissafa masa, gashi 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 gashi. Sai ce, ah, to ai wannan irin saƙon Yesu Almasihu ne, wannan ai dan uwan Yesu Almasihu ne kenan. Haka ne, ai wannan haka Yesu Almasihu mu ma ya zo mana da sako. To ƴan gulma da suka je, sai ce a shi gaskiya ba zai iya korar dangin Yesu Almasihu daga inda yake ba. Cap, shi yanzu ya ga ƴan uwa abokan zama. To Najashi nan sabon annabi suka sabi zama a nan Habasha, har ma ƙarshe dai shi Najashi shi ma ya karɓi musulunci. Yanzu ya yarda ga saƙon ƙarshe ya zo, khatamul anbiya ya zo, kuma ya ɗabbaka umarnin Annabi Musa cewa annabi zai zo a bayana, ya timin ba dismuhu Ahmadu, annabi zai zo a bayana sunansa Ahmadu, in ya zo gashi gashi gashi, ku taimaka masa. To Najashi ya cika wannan alƙawari. To wata 3 ne tsakani, balbalin bala'i ya girma a garin Makka, sai annabi ya sa wasu suka yi hijira zuwa ita Habasha ɗin. To daɗa sai yake ce ma akwai namba ko namba 2, me ya kawo? Almasdar sabiqu, da shafi da komai da komai, masdarin da ya gabata. An lura wannan allama majalisi din. Wa ba'da an tuwaffiya Khadija, bayan sai da Khadija kubra ta yi wafati, ma'ana ta yi shahada, ta zawwaja Rasulullah sallallahu alaihi wa sallama ba'du sanatin, bayan shekara ɗaya sai annabi ya aure. Wa ya aura min wafati sai da Khadija? Yace ya auri Saudatu bintu Zam'a, sai ya auri Sauda bintu Zam'a. Walam tastati ay min azwajin nabi sallallahu alaihi wa sallam an tahatalla makana Khadija, ba ɗaya daga cikin matan manzo Allah da ta ko kusa ta gwada mai kujera sai da Khadija kubra a wajen annabi, babu. Duk abin da muka faɗa a bayan nan babu. Duk wanda ya ce muku ga wata mata da annabi ya ce ya fi santa akan mata, ƙarya yake. In kuma an ce ita ce ta faɗa annabi ya gaya mata, ƙarya take. Yau ne ce kai ka san zuwa kake magana? Eh, na sani mana. Kai ka san wace ce nake magana akan ta? Sai da Khadija da kowa ya ce ma ko ta mata da annabi ya fi santa sama da sai da Khadija kubra, ka ce masa ƙarya yake yi. In ma matar ce ta ce annabi ya ce mata ita ya fi so, ku ce mata ƙarya take yi. Ko ƙara samun ba. Ko wace ce ta ce annabi ya ce mata wai ya fi santa sama da sai da Khadija, ku ce mata ƙarya ne. Ba ita ce ta ce an canza maka da yarinya, ka rabu da tsohuwa, kuma shi ne za ka dinga mana maganar ta, an canza ma da wadda ta fi ta. Sai annabi ya ce ba a bani wadda ta kai ta ba, balantane wadda ta fi ta. A nan gun ya tsaya ya yabi wani manaƙibi na Sayyida Khadijatul Kubra salamullahi alaiha, ya tafi ya ba su waje da bakin ciki. Da gari ya waye daidai wannan lokacin ya ƙara dawowa nan, ya ƙara wannan bayanan da ba irin na jiya ba akan Sayyida Khadija. Da gari ya waye ya ƙara dawowa daidai wannan lokacin ya ta zikira, sai da Annabi Muhammad ya kwana 30 cur, kullum sai ya tsaya a inda wannan mata ta faɗa Sayyida Khadijatul Kubra magana. Ya faɗi manaƙib ba irin wancan ba, kwana 30 ɗin nan a jere, kowace rana manaƙib ɗin daban. Tambaya ƙila wani na musan la Muhammad wa kila wani ya ce ina manaƙib Sayyida Khadijatul Kubra daga bakin Annabi Muhammad, wa'annan ɗin nan iya wa'annan ma kadai suna ina? Sun ɓoye su, an danne, amma za mu ture mutum mu zaro su. Kowa ya hau kai za mu ture shi mu zaro su. Wata rana sai mun karanta wannan manƙabar a nan, ko da in muna raye, in ma kuma mun bar duniya, to wata rana sai an rubuta an karanta wannan manƙabar da Annabi Muhammad ya faɗa ta kwana 30 akan Sayyida Khadijatul Kubra, saboda raddi ga wannan matar da ta ce ta fi Sayyida Khadija komai, aka gwada mata ita ba komai ba ce ma. An lura? To wannan kenan. Sai mene? Yawwa, babu wadda ta iya tahtalla makana Khadija, ta mai bigiran Sayyida Khadija, ba ita ba a yi ta ba. Faqad habaha Allah subhanahu wa ta'ala bima faddalaha bihi. Allah madaukakin sarki ya yi baiwa a gare ta abin nan, habaha Allah ko Allah madaukakin sarki ya yi mata baiwa bima tafaddala ha bihi, abin da ta fifice ta da ita, ko bima tafaddalaha bihi, abin da ya ɗaukaka ta da shi, alan nisa, akan mata all gaba ɗaya, har suna na Hauwa.
Da Nana Maryamu da duk wani mata da sai an yi a duniyar nan fitattu. To Allah ya yi wa Sayyida Khadija Kubra baiwa da abin da su ba a yi masu baiwa da shi ba. Yace fa salamullahi ala Khadijatu yawma wulidat, amincin Allah ya tabbata ga Khadija tun da aka haife ta, wa yawma iqtaranat min nabi, da lokacin da suka haɗu da Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallama, wa yawma tub'asu rafiqatan nabiyyi fi alamal jinan, da ranar masalli ala, da ranar da za a taso ta tana first lady, Annabi riƙe da hannunta a ranar kiyama, muga wadda za ta zo ita kadai za su taso ga ta ga Annabi. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, Khadijatu waliyallah ko Khadija amatillah. Kai mun more uwa fa. Allahumma salli, ina irin tamu uwar tab. Allah mun gode ma. To yanzu nan shine ƙarshen wada'an ya Rasulullahi ko? To bari mu koma mu maimaito. Yace mana walamma muridat maradan ko maridat maradan, lokacin da aka rashin lafiyantar da ita muridat ko ta yi rashin lafiya maridat maradaha alladhi tuwaffiyat fihi, mara rashin lafiyan da a ita ne ta shahada. Da khala alaiha Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, ma'aikin Allah ya je wajen ta, faqala laha, sai ya ce mata bil kurhi minni ma ara minki, wallahi bisa dole nake ganin ki a halin nan da ke ciki wanda ba zan iya tallafa miki ba Khadija, ya Khadija. Wa qad ja'ala Allahu fil makaru fil kurhi kuma khairan kasira, amma a cikin wannan abin da muke ki Allah ya sanya alheri a ciki. Na farko, ta bar duniya ta koma aljanna, za ta je ta girbi abin da ta shuka. Dukiyar nan ta taɓo gaba ɗaya an bai da ita aljanna. Misali ma da ta shiga aljanna, ranar da ta shiga maran nan hurul ini gaba ɗaya suka zama 'yan ƙauye, suka ga kaya a jikin Sayyida Khadijatul Kubra wanda ba su taɓa ganin sa a jikin wata mata ba na kwalliya. A ina ta samu? Daga Madina ta tafi da shi? A ina ta samu? Ubangijinta shi ya haɗa ta da kayan, ya haɗa ta tsaf, ta shiga aljanna. 'Yan aljanna suna kallon abun, in abun kunnen suka fara kallo sai kallon su ya ƙare, in na wuya, in na hannu, in ta yi dariya, la ilaha illallah. Haƙoran nan allur, in ta buɗe ido, la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, in ta girgiza gashi, la ilaha illallah Muhammadur, ko me ta yi. Ga kujera da aka ajiye mata a duniya ba irin ta, kuma har yanzu Allah bai irin wannan kujerar ba. Ƙila wani ya ce an ce mana wasi a kursiyo samawa, to ka sani ko ita ce bata kursiyin na Allah, in ita ya bata ba. Ƙila wani ya ce ai aka yake zama ƙarya kake, ai wancan iza taridi ne. Kujerar Allah ana nufin mulkinsa, wasi a kursiyuhu samawati wal ardi, ma'ana shine da sammai bakwai da ƙasai bakwai da ko ina da ko ina Allah ne mai iko da shi. Shi ake nufi da kujera, ba ai ba ana nufin wai wata kujera ce da yake hawa ya zauna ba. A wani malami ya taɓa kwatantawa, wai shi mai tauhidi ne kuma ba ɗan bid'a ba ne, baya shirka, amma ya kwatanta Allah lokacin da yake faɗa yayi wani zama yana karantar da ɗalibai, sai ya ce wanda kuka gana ya zaman ga haka nan Allah shi ke zaune kan kujera ta mulki. Irin zaman sa shi malam mai karantarwa, to ba irin wannan ba ne ba. An lura abin nan masu karatun balaga suna cewa akwai abin da ya shafi isti'ara mujaziya, ijaziya. To isti'ara ce Allah yake mana, sai a kujera. Ba ana cewa chairman ba. Me ake nufi da chairman? Me chair? A'a, to me yasa ake cewa chairman ba chairman ba? Chairman mai babbar kujera. To ga mai babbar kujera, wace ce? Sai da Khadijatul Kubra. Wannan sunan na sata ne, na uwanmu ne ba. An lura? To daɗa shi ne wannan. To bari mu ruga saboda ina son mu maimaita ɗin da wuri, muna hanya ƙilan abin gannan. To sai ke ce mana sai da Khadijatul Kubra, ko tana mugun da na tsaya. Na'am. Yau wasu masha Allahu ta'ala subhanahu wa ta'ala an talhiqa bi alamil khalidina. Allah ya so ya kai ta duniyar dawwama, farin ciki na dawwama da ɗaukaka ta dawwama a cikin alheri. Waiwa fiha al'ajal, sai ya cika mata al'ajalinta fi al'ashir min shahar Ramadana, Cikin 10 ga watan Ramadana, fi sanatil ashir, shekara ta 10 min al-bi'tha, da aiko Annabi Muhammad sallallahu alaihi walaha min al-umri 50 ama, tana yar shekara 50 daidai, au 65 aman ala ikhtilafir riwayat, ko kuma shekara 65 a bisa sabanin ruwaya. Mun san me yasa aka kawo wannan sabanin ruwaya, sai ya zama kan mu zama dolaye akan irin wannan. In muka ji ruwayoyin sun zo mu nemi wadda ta zo daga 'ya'yan Annabi, to ita a ta gaskiya. Ta haddasa Hakimu bunu Hizam, Hakimu dan Hizamu ya kawo batu an wafati ammatihi, akan shahadar yar uwar babansa. Wace ce? Khadija binti Khuwailid, Khadija yar Khuwailid. Faqala, ya ce tawfiyar Khadija, sai da Khadija ta shahada, radiyallahu anha, fi shahr Ramadana, a watan Ramadana, sanatul ashir, shekara ta 10 minan nubuwa, daga aiko Annabi. Fakarajana biha minal manzili, ay min manziliha, muka fito da ita da gidanta, hatta da fanna bil Hajuni, muka binne ta a wani bige da ake kira da Hajun. Fa nazala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam fi hufratiha, Annabi Muhammad ya sauka ya shiga cikin kabarinta, irin yadda kaga su sai sun yi da za a rufe sai da Ahmad ɗin nan a cikin kabari, yasa abin da yasa ya do iya gaya kabari kuma wace ce ta zo. Haka kuma yayi wa sai da Fatima binta Asad, mahaifiyar Imam Ali, a yake ce mata masu tambaya, ya mata talqini, wanda shine talqini na farko bayan an binne ta, cewa to masu tambaya za su zo miki, za su tambaye ki wajen Ubangiji, kin san shi. Za su ce waye annabin ki, kin san shi. In suka ce waye imamin ki, kice musu ɗana. Kun lura? Mahaifiyar Imam Ali, waye imamin nata kenan? In suka ce waye imamin ki, kice masa wannan yara. An lura? Yawwa, ce ne musu ɗana. Kaga ƴar gata. Duk duniya wa aka yi irin haka? Yawwa, in an tambaye ki waye imamin ki, ce masa ɗana. Ashe kaga ita imama, ko da kuna tare zamani da ga annabin ba suna tare da shi, ga Imam. Kaga ashe ko an tambaye ka annabi, to baka tsira ba sai an tambaye ka akan imamin zamanin ka. Yanzu duk wanda aka saka a kabari a cikin an tambaye waye imamin zamanin ka, wa za ka faɗa? Limamin fage? Masallacin sarki? Sai wala sarwa zama arwahu lahu fida. Ko Imam ƙauna ba za ka ce ba. An lura? Ai gashi ne waliyan amrul musulmi ne ko? Wa ake so a ce? Sahib al-asar man sanawa arwahuna lahu fida. Shine imamin zamanin mu. Kun gani ko? To an tambaye ka a kabari waye imamin zamanin ka, shi za ka faɗa. To ita kaga imamin zamanin ta Imamu na Ali salamullahi alai. Aka ce an tambaye ki shi, to je ki faɗa musu cewa ga ki. Saboda haka dole su ja da baya su sara mata kai. An lura? To shine abin da aka yi. To ita ma sai da gari da za a binne ta, inji wannan Hizamu dan Hakimu dan Hizam ya ce manzo Allah ya shiga kabarin, ga abin da ya fito. Walam yakun yawma idin salatu ala janaza, a lokacin nan ba a sallar jana'iza. Kila a wani kaunin aka ce ai yana faɗin haka, kila sai aka ce masa wa mata zalika ya Aba Khalid? Ana ce masa Aba Khalid, shi wannan Hakim ne. Yaushe ne aka yi haka? Yaushe aka ta faru? Kala sai ce kabarar hijirati bi sanawati salat, da shekara 3 a kafin hijira. An lura? Au na hauha ko makamancin wannan. Ba da kuruji Bani Hashim, bayan fito Bani Hashim min shi'ibi, daga shi'ibi Abi Talib, bi yasirin, da yan kwanaki. Haka za ku fasara nan, bi yasirin, dan lokaci kaɗan. Ga nan ba nan tunda ɗazumin yi, yanzu ba za mu ci gaba. Wa an ibn Ishaq, daga dan Ishaq, anna Khadija, cewa sai da gare binta Kuwar yar Kuwar wa Aba Talib da Aba Talib mata fi amin wahid, sun rasu a wata shekara guda. An lura? Fata ta ba ala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai ya je ruwa manzon Allah halaku Khadija, shahadar sayyida Khadija, wa Abi Talib da sayyidi Abi Talib. Wa kanar Khadija waziratu sidiki, sai da kasance magajiya ta gaske, waziriya ta gaske alal Islam, a musulunci. Wa kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yaskinu ilaiha, Annabi Muhammad yana ebe kewa zuwa gare ta. Wa naqala Ibn Asir, al Ibn Asir ya kawo, ya ciro a wani littafi batun wafatin Khadija bi qaulihi, wafatin sai da Khadija ta faɗin ta da ya ce tofiya Abu Talib, Abu Talib ya shahada, wa Khadijatu, da Khadija, qabala hijira, kafin hijira, bi 3 sinina, da shekara abin da ya shafi 3. Wa ba'da khurujihim min ash-shi'bi, bayan fitowarsu daga shi'ibi, a ruwaya shi wannan Ibn al-Asir. Fatuwa fi Abu Talib, Abu Talib ya shahada fi Shawwal, a watan Shawwal. Kun lura? Kun ji ruwaya Shawwal ko? Wa fi Dhilqa'da, aw fi Dhilqa'da, a wani kaulin kuma aka ce Dhilqa'da.
Wa umruhu bid'a wa thamanuna sana, yana da shekara 80 da yan kai, shine bid'a wa thamanuna ashara ko bid'a wa tis'una ko bid'a, duk dai in ka ce bid'a to ana nufin kaza da yan kai. Wa kanar Khadijatu, sai da Khadija kasance matar qabalahu, ta yi shahada wai kafin shi bi kamsa wa thalathina yawma, da kwana 35. Wakila a wani kaulin kuma aka ce kana bainahuma khamsa wa khamsuna yawma, kwana 55 ne. To kaga duk wannan muna yi ne a matsayin karatu, amma na hakika ga wanda muka abin ganna. Wa kharaja annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam wa rahatuhu, annabi Muhammad ya fito shi da mutanansa mina shi'ibi, daga shi'ibi, wa khalatun nasa, suka ci gaba da mu'amala da mutane wanda da an haramta musu. Wa mata Abu Talib ba'da zalika bi shahraini, sai dai Abu Talib ya shahada bayan fitowarsu da wata 2. Wa matar Khadija, sai da ta shahada bayan fitowarsu da wata 2. Kaga in wannan ta tabbata, an kore matsayinsu na shahidai. To shine mun gane waya. Ba'da zalika, bayan haka, warada ya jeru ala Rasulullahi, ga annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, amrana azimani, manya manyan abubuwa guda biyu. Su ne me? Wa jaza'a juz'an shadidan, annabi Muhammad ya girgiza girgiza mai tsanani da rashin sayyidi Abi Talib da rashin sayyida Khadija. Wannan dalili yasa ya kira shekarar da amul huzn. Wa a nan Naswi, daga wani malam Nasawi, fi kitabil ma'rifa, a wani littafi kitabil ma'rifa. Tawaffiyar Khadija, ce sai da Khadija kubra ta yi wafati bi Makka, a Makka, qabala hijira, kafin hijira, min qabla an tufarrida salatu, kafin a fallanta sallah, alal mauta, ga mamata. Wasu miya zalika al'ama amul huzn, aka kira wannan shekara shekarar bakin ciki. Wala bisa sallallahu alaihi wa sallam, annabi Muhammad ya zauna ba'da huma, bayan shahada sayyidi Abi Talib da sayyida Khadija, bi Makka, a garin Makka, thalathatu ashhurin, wata 3 rak. Fa amara ashabahu bil hijra ila al Habasha, sai umarci sahabbansa su hijira zuwa Habasha. Wa ba'da an tuwaffiyar Khadija, bayan shahada sayyida Khadija kubra salamullahi alaiha, tazawwaja Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ba'adu bi sanatin, bayan ta da shekara ɗaya sannan sai annabi yayi kaure ya auruwa. Bayan wafatin sai daga ya auri Saudatu bintu Zam'a, ya auri Sauda yar Zam'a. Walam tastati ay min azwajin nabi, walam tastati ai ɗin nan mufsira ce, ai za mu daure ne. Min azwajin nabi, daga cikin matan annabi sallallahu alaihi wasallam, ba wadda ta iya an tahatalla makana ta Khadija, ta maye gurbin sai da Khadija a cikin gida ko a zuciyar annabi ko a addinin musulunci ko babu. A gani ko? To shine to sai ke ce mana a faƙade haba Allah, Allah ya mata baiwa subhanahu wataala, tsarkaken sarki maɗaukaki, bima faddalaha bihi ala nisa, ya mata baiwar abin da ya fifita ta da shi akan mata all. Me abin da ya mata baiwa da shi? Suna da yawa. Annabi ma ya lissafa wa ita wannan matar, ya ta yi kaza, ta yi kaza, ta yi kaza, ta yi kaza, ta mun kaza, ta mun kaza, ta mun. Ƙarshe har ya ce ma qama hadha ad-din illa bi mali Khadija wa sayfi Ali bin Abi Talib. A gani ko? Sallallahu Muhammad ya ce fa salamun lahi ala Khadija, ga ziyara na ya gajeriya. Fa salamun lahi ala Khadija yawma wulidat wa yawma iqtaranat bin nabi sallallahu alaihi wa sallam wa yawma tub'athu rafiqatun nabi fi alamil jinani. Da ranar da aka za a taso ta tana rafiqa. Rafiqa shine ba ga ta gashi. Irin yadda in shugaban ƙasa ya je guri ko sukan tafi, ai za ga ya je da matarsa suna tare. Yawmul mahshar ita ce first lady a wannan ranar. La ilaha illallah Muhammadu rasulullah. Mun rinka ga babu mu can, ga babu mu can. Ka gani? To waje waje mutum ina Khadija ya ce mana haka. A ce salamun lahi alaiki yawma wulidti wa yawma iqtararti bin nabi wa yawma tub'athu rafiqatu nabi sallallahu alaihi wa sallam. Ziyara rana sai mun faɗa sai da gari jirgin rana ya ce salawat, a ce Allahumma salli Muhammad wa alima. Sai Allah ce ta duk wanda ya ji daɗin wannan baitin da aka yi a Khadija, to an yafe masa duk zunubansa. Sai wanda suka ji baƙin ciki kuma su gyara, suna so su ji daɗi, ina an riga an tafi an bar su. To nan muka yana zango ko? To insha Allah sai Allah ya kai mu satin sama, shi kuma za mu tashi inni la uhibbu habibaha, ni ina son masoyinta. La ilaha illallah Muhammadu rasulullah. To za a ji bayani a wannan inni.
Na'am.
Shekara haka ne, shekara ɗaya ne manzo ya ƙara aure bayan.
Eh, haka shi mai ruwayan wannan ɗin ya kawo ba. A wani ƙaunin an ce ya ɗan wuce haka saboda daɗewa da yana tunani akan abin da ta gaya masa na batun cewa ta san cewa Annabi zai auri matan da za su daki Sayyida Zahra. Amma daga wasiya da take cewa gashi nan, na ɗaya ina abin nan, zan tafi duniya lahira da buri ɗaya. Na so a ce an yi bikin Fatima ina nan kamar yadda ake bikin kowace ƴa gaban mahaifiyarta. Wancan satin an gaya mana a al'adar Larabawa, idan ana haɗa amarya za a kai ta gidan miji, ana ajiye wa babarta kujera kusa da ita. Su kuma masu zuwa su yi wa amarya kwalliya sun zo gabanta za a yi, ana sa wani abin da bai mata ba ta ce a cire wannan a sa kaza, kaza za a sa mata kaza. Haka ake. Uwa za ta zauna gaban ƴarta, ba ita take mata kwalliyar ba, amma za ta sa ido ga masu yi mata kwalliya. In ta ga an sa mata wani abin da bai mata, a canza kaza. Sai da ta ce ta so a ce an yi wannan abin tana nan. Sai ya zamo abin da ya faru ya faru, ta shahada. To sai ya zamo Allah sai ya faranta mata, ya ɗauki ɗaurin auren ƴar tata ya kai aka ɗaura a aljanna. Walimar aka je aka yi a aljanna, ita aka baiwa aljanna ta zama hall na walimar ƴarta. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Walima sallallahu ala Muhammad wa alihi. Kuma a gabanta aka yi. Kuma hurul ini su ne ‘yan matan amarya. Dama ya suna sai da Zahra Aura'ul Insiya. Yawwa, to duk ƙawayenta suna can, su ne ‘yan matan amarya suka je gaban uwa amarya, aka yi biki, aka yi gwangwaje. Ilo ne ce dame dame aka yi. Allah, to duk wani abun farin ciki an yi a wajen. Dame dame aka ci. Ma tashtahi al-anfus wa ma taladhdhu al-a'yun. A cikin aljanna na an yi shi. Kuma sannan Allah ya ƙagi mala'iku a sannan. Adadin yawan masoyan Sayyida Zahra daga wancan lokacin zuwa yau, ko tun daga Adam zuwa yau, an raba wani gift. Ai kai zaka ce baka nan ko? A matsayinka na sai wakilin Sayyida Zahra. To abin nan, akwai mala'ikan da aka yi a matsayinka ya karɓa maka naka take away din yana can. Sai ka je a tsayawan kiyama zai zo ya baka. Duk wani masoyin Sayyida Zahra a wannan walimar an raba abincin walima, kuma Allah ya yi mala'iku an ɗauka wa kowa a cikin manan ba wanda mala'ika bai riƙe man nasa ba, yana can. Allah ala Muhammadin wa ali Muhammad. Kana zuwa yau Umar Mahshar za su zo su raba. Wannan raban kaɗai ya isa a tantance. Tun nan za a gane wannan ya ga an wuce shi ba a bashi ba. Ya gai ci ai na masoya yar ma'aikin Allah ne. Take away ɗinsu ne na da aka raba ranar ɗaurin aure, walima a aljanna. Jama'a, in ka ganka kana son Sayyida Zahra, kai ta murna. Yawa.
Amma kuma ma ai ango da amarya sun je.
A wajen ba? O, wai a wajen batun ɗaura aure? To iranan ne ai za su bayyana ai. Wannan abin da sai da aka din ta ci burin ne shine dai za a yi din a gabanta. Kuma daga ita shikenan. Akwai na batun Annabi Isa da aka ce za a yi walima aurensa. Za a shekara miliyan 1 ana gwangwaje a aljanna. A duniya shi bai taɓa aure ba ai. To za a yi walima auren Annabi Isa gobe kiyama a aljanna, kuma shekara miliyan 1 za a yi kuma irin ta can. Biki kawai ake, kullum sha'ani ne, kullum anko. Mata ina masu son anko? Kullum anko za ku sa kala da kuka ga dama, kuna iya sawa ku fitowar ku ce kai a koma a canza, ya ce eh wallahi a je a canzo. Da an je ri ai kun yi shekara miliyan kuna wannan bukukuwa. Jama'a, akwai biki fa a gaban mu. Akwai biki, ina matasan musulmi, ina matasan kiristoci. Muna da biki gobe kiyama na Annabi Isa, miliyan 1 za a shekara. Ana kashewa a aljanna. Wannan bawan Allah yana da matsayi a wajen Allah shi ma. An dinga salbi ko? An dinga salbi ana to insha Allah a bani littafin ziyara na zai da gari ko salamun ala mai ziyara. Yanzu mun yi gajeriya ko? To insha Allah bari mu karanta ziyara zai zamo a yi addu'a. Allah ta'ala ka bar mu da ita duniya da lahira, duk kunci duk wahala. Ka ba mu haƙuri da ƴan tsuguri da ƴan gulma da ƴan gutsuru tsoma da masu tsuguni tashi. Allah ka za mu daure, kuma su ɗin sun tsuguna sun tashi Allah ka yafe musu tun kan su tashi daga inda suka tsuguna. To insha Allah. Bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alayki ya ummal mu'minin.
Assalamu alayki ya zawjata sayyidil mursalin. Assalamu alayki ya umma Fatimata Zahra sayyidati nisa'il alamin. Assalamu alayki ya awwalal mu'minat. Assalamu alayki ya man anfaqat malaha fi nusrati sayyidil anbiya wa nasarathu man istata'at wa dafa'at anhu al-a'da. Assalamu alayki ya man sallama alaiha Jibril wa ballaghaha assalamu min Allahil jalil. Fahani'an laki bima awlaki Allahu min fadl. Wassalamu alayki wa rahmatullahi wa barakatuh. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Akwai kakasu yar komanda da ta rasu. Akwai kuma wani dan uwa da muke karatu nan, Malam Salisu, shi ma mahaifiyarsa ta rasu. Akwai kuma Malam Haruna da muke tare da shi nan makaranta, mahaifinsa yanzu haka yana can kwance ba lafiya, kuma rashin lafiyan ya dan tsananta. To mu karanta Fatiha da inna anzalnahu, ya haɗa da mu da su, ya zuba mu cikin luɗufin Sayyida Zahra da Sayyida Khadijatul Kubra salamullahi alaihima. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta alaihim ghayril maghdubi alaihim waladdallin. Bismillahir rahmanir rahim. Inna anzalnahu fi lailatul qadr. Wa ma adraka ma lailatul qadr. Lailatul qadr khairun min alfi shahr. Tanazzalul malaikatu war ruhu fiha bi idhni rabbihim min kulli amrin. Salamun hiya hatta matla'il fajr. Jiya Alhamis ita ta daidai da kwana 100 cif da rasuwar Sheikh Adamu Tsoho Jos. Yau yana da kwana 101 kenan. To jiya mun yi addu'a a makaranta, yanzu ma mu ƙara karanta kul huwallahu kafa uku da bismillah, Allah ya kai masa a matsayin saukar Qur'ani. Bismillahir rahmanir rahim. Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahir qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahir rahmanir rahim. Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Makaranta kul huwallahu kafa uku da bismillah, hadiya zuwa ga arwahun nabiyina wa siddiqina wa shuhada'i wa salihin tun daga Adam zuwa yau. Allah ya kai wa kowa a matsayin saukar Qur'ani. Bismillahir rahmanir rahim. Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahir rahmanir rahim. Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahir rahmanir rahim. Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Makaranta kul huwallahu kafa uku da bismillah, Allah ya karɓa mana ita a matsayin saukar Qur'ani, ya biya wa kowa a cikin mu da mai kallon mu da mai saurara karatun mu bukatun mu ranar mutuwa. Kowa yana da buƙata ranar tafiya lahira, ko ina da ita, kina da ita, kana da ita, kuna da ita. To Allah ya biya mana bukatun mu ranar tafiya lahira. Bismillahir rahmanir rahim. Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahir rahmanir rahim. Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahir rahmanir rahim. Lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Allahumma ighfir lana dhunubana wa israfana fi amrina wa thabbit aqdamana wansurna 'alal qawmil kafirin. اللهم اجعلنا في قوم تحبهم ويحبونك أذلة على المؤمنين أعزة على الكافرين يجاهدون في سبيلك ولا يخافون لومة لائم. ذلك فضل منك تؤتيه من تشاء وأنت واسع عليم. اللهم انصر إمامنا زكزاكي وانصره نصرا عزيزا. اللهم احفظه من بين يديه ومن خلفه وعن يمينه وعن شماله ومن تحته ومن فوقه. اللهم آته أفضل ما يأمل في الدنيا والآخرة في عدو ومحب برحمتك يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. اللهم خلص مولانا زكزاكي وأنصاره من كيد الظالمين. اللهم خلص مولانا زكزاكي وأنصاره من كيد الظالمين. اللهم خلص مولانا زكزاكي وأنصاره من كيد الظالمين. وأهلك وضيع نيجيريا جنرال بوهاري وابن مجنونة ناصر الرفاعي ووضيع جيش نيجيريا تكر يوسف بورتاي وكل من يساعدهم في إيذاء مولانا زكزاكي وأمته ولو بشطر كلمة. اللهم إنهم قد ظلمونا فخذهم أخذ عزيز مقتدر وأحلل بهم غضبك وعذابك يا إله الحق رب العالمين، إنك على كل شيء قدير. اللهم أنت ولي نعمتنا والقادر على طلبتنا، تعلم حاجاتنا وحاجات من أوصانا بالدعاء. نسألك بحق محمد وعلي وفاطمة والحسن والحسين لما قضيتها لنا برحمتك يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. إياك نعبد وإياك نستعين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. والصلاة على محمد وآل محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد.